ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Duba mana wani yara ne suke mana wasa ƙofar masallacin nan ne. Assalamu alaikum yan uwa musulmi. Da ranar lokacin bayani akan huɗubanmu, na yi bayani kan abin da ya shafi kan maganan wutar lantarki, halin da arewa take ciki da sauran garuruwanmu na arewa na matsalan wuta, wanda har nake cewa wannan matsala ta wuta za ta daɗe ba ta ƙare ba, kuma arewa za ta ji jiki, tunda waɗanda ya kamata su ɗauki mataki a kan wutan da yin tattalinta su ne shugabanninmu na arewa, wadda Allah ya ba shugabanci tun a shekaru da suka gabata. Amma kuma ba su yi haka ba. Kowane abu yana da lokaci. In ka bari lokacin yin abu ya wuce, to za ka sha wahala. Lokacin da ya kamata a wadata arewa da wuta, lokacin shugabanninmu suna baccinsu, suna minsharinsu, suna wadaƙa da dukiya, ba shi ne a gabansu ba. Yanzu kuma an zo lokacin da 'yan ta'adda suke bi, suke kada turaku na wutar da za ta zo mana arewa, kuma babu jami'an tsaron da za su iya tsare waɗannan turaku ba tare da an tare su ba. Ba tare da an tare su ba. A ji da tare da su 'yan ta'adda masu kashe mutane ne, ko ko 'yan ta'adda masu ƙoƙarin rusa turakun wuta. Saboda haka ko an gyara, waɗannan 'yan ta'adda za su sake ɓatawa. Za su sake ɓatawa. Abu ne ba wanda ya tashi daga ƙaramin guri zuwa ƙaramin guri ba, abu ne wanda ya game arewa gabaki ɗaya. Ya shiga jeji, ya shiga garuruwa, ya shiga ƙauyuka, ya ratsa ta ko'ina. Wani ma a jikin dutse yake, wani a jikin gada yake, ga sunan turakun ko'ina. Wa kake da shi wanda zai tsare maka waɗannan turakun idan an zo za a yi vandalizing ɗinsu? To kaga da an samo wasu source na wuta ɗin ba wannan ba aka tanada, kamar solar system, kamar water energy, ana samun wuta daga ruwa. Duk a tanada, wadda ba sa buƙatar irin wannan turaku ɗin. Kowace jiha za a iya yin solar system wadda zai wadatar da ita da wuta, kowace jiha in aka so, amma ba a yi ba. Saboda hakan nan arewa ta shiga uku. Tattalin arzikinmu dama ga yadda yake, yanzu ya ƙara durƙushewa, mutane suna ta asara. Mahauta sun yi asarar nama, Masu kifi sun yi asaran kifinsu ya ruɓe. Hatta mata masu ɗan zoɓo da kunun zaƙi da kunun mai sun yi asara. Lokaci guda aka ɗauke wutan nan, ana tsammanin bai wuce kwana ɗaya ba, kwana 2, abu ya kai sati 2. Me za ka ajiye shi sati 2 a cikin firij ba wuta bai lalace ba? Babu shi. Haka Arewa ta tafka asara kuma tana kayi. Babban mafita kawai mu koma ga Allah, mu yi ta addu'a. Allah shi yake da mafita, to ya sanya mana mafita. Allah mafita yana gurinsa, Allah ya sanya mana mafita. Amma dai kam al'amarin yana da ban tsoro. Al'amarin yana da ban tsoro. Allah ya sawwaƙa. A karatun da ya gabata, ko da yake ban sani ba, kafin mu je gaba, akwai mai ƙarin bayani kafin mu je gaba karatun akan matsalan da na tattauna? To, a karatun da ya gabata mun tsaya cikin suratul Sharhi. Ina jin aya ta 7 muka tsaya ko ta 5. Aya, bari mu je fara da aya ta 5. Fa inna ma'al usri yusra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا.
Allah ya ce, inna ma'al usri yusra. Duk lokacin da tsanani ya zo, to a yi tsammani Allah zai kawo sauƙi. Ya Allah, muna cikin tsanani, Allah kawo mana sauƙi. Ya Allah, muna cikin tsanani, ka kawo mana sauƙi. Inna ma'al usri yusra. Allah, muna fatan sauƙi daga gare ka. Kai kake tsanantawa, kai kake sauwaƙawa. Allah ka sauwaƙa mana. Kar ka kama mu da laifuffukanmu ko da laifuffukan wasu wawaye daga cikinmu wadda ba su san ka ba, ba su san haƙƙinka ba, ba su san me kake so, ba su san me ba ka so ba, suna maka shirka, suna haɗa ka da wasu bayinka, suna nuna bayin ma sun isa kamar yadda kai ma ka isa. To ya Allah, kar ka kama mu da laifin waɗannan wawaye daga cikinmu. Ya Allah, mu a wurinmu kai ne isasshe, ba wani isasshe sai kai. Yawwa. In aka kawo, in tsanani ya zo, waye wannan ne ka ne? Me yasa kuke mana haka ne? Kuna disturbing ɗin mu, me yasa kuke mana haka ne? Ku dinga taɓe-taɓe, kuna attracting ɗin abin ɗin. Ba wanda aka bashi zuciya biyu fa, dukan mu zuciya ɗaya muke da shi. Daga lokacin da ka ja zuciya na wurinka, ka raba ni da abin da nake yi. Cewa Allah shine isasshe, ba wani isasshe sai shi. Shi yake da iko lokacin da tsanani ya zo ya kawo sauƙi. Allah ka sauwaƙa mana. Da rana na yi magana cewan kada mutane su dogara da aikin gwamnati. Dogara da aikin gwamnati ya wuce, saboda albashin da ake baka ba zai ishi ɗawainiyan iyalinka da kai kanka ba. Kowa kuma ya san haka. To tunda ba zai ishe ka ba, sai ka nemi wata mafita. Mafita shine ka haɗa da sana'a. Ka nemi sana'a. Na yi maganar noma. Tare cewa noma ma sai kana da hali. Ko kana son ka yi noma, noma yanzu sai kana da kuɗi ka yi noma. Komi kuɗi ne. Komi kuɗi ne. Kana son ka yi noma, baka da kuɗi, ba ka isa yi ba. Da ana ganin abu na ƙarshe wanda kowa zai iya yi, talaka ma zai iya yi, shine noma. Yanzu noman ma ya canja, talaka bai isa yi ba. Kuɗin taki za ka ji da shi, Kuɗin iri, kuɗin garma, kuɗin kayan feshi, kuɗin noma, abin da za ka je gonan ma kuɗi ne. Motanka ne ka sa mata mai, in mashin ne ka sa masa mai, in na kuɗi da ka biya sai ka biya kuɗi. Kuma kana so ka bar wani abu a gidanka wanda za a ci, da wanne za ka ji? So gaskiyar magana yanzu noma ba na talaka ba ne. Da kan abin da ake gani abu na ƙarshe wadda kowa zai iya shine noma, saboda komi yana da sauƙi. To amma yanzu ba abin da yake da sauƙi a rayuwa, komi tsada ne. Allah ya sauwaƙa. Inna ma'al usri yusra. Fa iza faragat, ina ji shine ba ita ce ayata.
نعم. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Na'am. Allah ya ce wa iza faragata fansab. Idan ka ga tofa an kawo ta ko? Aka kawo kuma aka ɗauke kuma shikenan. Mu da tun shekaran jiya ko jiya ne da tun rada aka da daddare shikenan sake gani ba. Allah ya sauwaka. Cewa Allah ke gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa idan ya gama ɗawainiyarsa to yayi ƙoƙari ya kafu yayi ibada. Manzon Allah yana da ɗawainiya masu yawa a rayuwarsa. Shi yake alƙalanci a zamaninsa, shi yake sulhu a zamaninsa, shi ke raba gado a zamaninsa, shi ke ciyarwa a zamaninsa, shi ke raba zakka, komai. Amma duk da haka aka ce masa kada ka manta da yin ibada. Fa iza faragata fansab, in ka gama ka kafi kai ibada. Yan bidiya sai suka ce wai a'a, in ka gama kai zikiri. Zikiri irin nasu ba waɗanda aka tsara musu ko suka tsara ma kansa shine suke nufi. Alhali wannan aya ba tana magana kan zikiri ba ne, kan komai, duk wani abu na ibada. Sallah ya shiga, zikirin ya shiga, karatun Qur'ani ya shiga, duk wani hailala ya shiga, istighfari ya shiga, komai. Ana buƙatar musulmi ya yi, kada ya shagala da wasu abubuwan da za su hana masa yin waɗannan abubuwa. Inda kai musulmi ne, kar su shagaltar da kai. Yawwa, in na duniya ne, kada ya shagaltar da kai da lahira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ka nemi lahira, ka nemi abin da zaka ci, ka nemi abin da zaka ci kuma ka yi ibada. Wannan ita ce rayuwar musulmi. Kuma wa ila rabbika fargab. To kaji, wa ila rabbika, kaga ila rabbika ɗin nan hasar ne. Idza quddima aljaru wal majrur fa huwa hasar. Inda aka gabatar da jaru wal majrur hasar ne, wato an katange shi, wani abu ba zai shiga ba. Haka da Allah ce wa ila rabbika fargab, bi mana in zaka nemi wani abu, ko zaka yi kwaɗayin wani abu, ko zaka yi fatan wani abu, zuwa kawai wa zaka nema? Allah shi kaɗai. Wani ba zai shiga ba, annabi ba zai shiga ba, mala'ika ba zai shiga ba, waliyi ba zai shiga ba, kutubi ba zai shiga ba, gausi ba zai shiga ba, shehi ba zai shiga ba, ba wanda zai shiga. Tunda an kawo ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka kawai, fargab, ka yi kwaɗayi, ka yi fata, ka nema. Kaga kenan wannan aya idan muka fassara ta da iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in, ta yi daidai ko bata yi ba? Dan Qur'ani sashinsa yana fassara sashi, shine mu'jizan Qur'ani. Ayoyi da yawa suna ɗauke da ma'anan wasu ayoyi. Eh? Na'am.
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Kaga wannan aya ita ma duk abin take karantawa kenan. Wanda zaka ji tsoro, wanda ka nemi biyan buƙatarka in ta tashi shine Allah. Musamman ma akan abin da ɗan adam ba zai iya ba. Akwai abin da ɗan adam zai iya taimako irin wannan na zahiri, ba ni naira kaza, ba ni aron abun hawa, ba shi ake magana ba. Ana maganan taimako na wanda ba mai iya yin sa sai Allah. Kana neman ka zama mai arziki, to yau duk duniya ba wanda ya sai azurta ka sai Allah. Kana neman lafiya, ba wanda ya sai baka lafiya sai Allah. An gane wannan? To irin waɗannan abubuwa wurin Allah ake nema. Na'am. Wannan suratul sharhi dama ayoyinta takwas ne. Mun gama da ita, yanzu za mu shiga suratul tini.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون.
Yawwa, wannan aya kamar da kuka sani suratul tini Makkiya ce. Allah ya rantse da zaitun da kuma itace na tin. A su Larabawa sun san muhimmancin waɗannan bishiyoyi, amfaninsu ga mutane, amfaninsu ga dabbobi, amfaninsu ga rayuwa. Sai Allah ya zaɓe su saboda albarkansu, ya yi rantsuwa da su. Amma ni bai halatta gare ni ba in rantse da su, kai ma bai halatta ba ka rantse da su. Mun da mu rantse, sai dai mu rantse da mahaliccinmu shine Allah, amma ba da wani abu halaccecce ba, ko mutum, ko aljani, ko mala'ika, ko annabi, ko bishiya, ko sama, ko ƙasa, duk wannan ba a rantsuwa da su. Amma Allah yakan ga dama ya zaɓi abin da ya ga dama ya rantse da shi. Saboda nan tin yana da amfani sosai ga lafiya, ga abinci. Haka nan zaitun bishiyoyi ne sanannu a wajen Larabawa, sun san amfaninsu, sun san albarkansu, sun san amfaninsu ga mutane. Sai Allah ya rantsuwa da su. Wattini wa zaitun. An gane wannan bishiyoyi ne. Ci gaba.
وطور سينين.
Sa'an Allah ya sake rantsuwa da wannan dutse, shine Ɗuri Sinin. Dutsen da Allah ya yi magana da Annabi Musa a kansa ko a jikinsa, shine Ɗuri Sinin. Wannan dutse yanzu yana ɓangare na ƙasar Masar, amma da Isra'ila ta taɓa ƙwace shi a yaƙin da suka yi da Larabawa. Isra'ila ta ƙwace wannan guri lokacin da ta ci su a yaƙi. Amma daga baya aka zo aka yi sulhu tsakanin ƙasar Masar da Isra'ila, har suka yi exchanging na jakadu, ambasadodi. Sakamakon haka Isra'ila ta yarda ta mayarwa Masar wannan guri Sina. Har yanzu yana ƙarƙashin Sina, amma akwai Yahudawa da yawa a wannan guri ɗin. Kamar Isra'ila dama ta mamaye guri takan tura mutanenta ne, kamar yadda ta mamaye tuddan Golan ta ƙwace a wajen Syria, wanda shi kan har yanzu bata mayar ba, saboda ba sulhu tsakaninsu, ba jakadu tsakaninsu. Hasali ma takan kai ma Syria ɗin hari, saboda ta ga tafi ƙarfin Syria. Kuma ƙarfin ba nata ba ne, ƙarfin nawa ne ne? Na Amerika ne. Ƙarfin Amerika ne, ba ƙarfin Isra'ila ba ne, ƙarfin Amerika ne. Saboda haka Allah ya rantsuwa da wannan dutse da ya gana da Annabi Musa alaihi salatu wassalam a jikinsa. An gane wannan? Yawwa. Ci gaba.
وهذا البلد الأمين.
Allah ya sake rantsuwa da Makka, shine wa hazal balad al-amin, gari amincacce tun zamanin manzon Allah har zuwa yanzu.
Ya ce shi ma awa ɗaya tak aka bashi, aka masa izini ya shiga Makka, awa ɗaya tak. Sai sa ko 'yan mulkin mallaka, imperialist, duk kame-kamen garuruwa da suka ba su kama Makka ba. Abraha ma da ya zo zai ci Makka da yaƙi bai kama ta ba, aka saukar masa giwa, Suratul Fil, akan wannan. Saboda haka Makka gari ne amincacce, wa man dakhalahu kana aminan. Ba a yaƙi a harami, ba a kashe mutane. Yasa ake ganin Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi yayi babban laifi da ya kashe Abdullahi Zubair a wannan jikin Kaaba, ya harbe shi da almanjanik. Saboda nan Allah ya rantsuwa da wannan gari na Makka. Kuma yanzu duniya ta yarda ba gari amincacce kamar Makka duk duniya, inda laifi ya karanci. Za ka tafi Makka ka fito baka ji ana kutare kutare barawo ba. Ba wannan. Allah ya sa wurin amincacce ne. Ba mun ce ba a laifi a Makka ba, ana yi, ana laifuffuka, musamman mutanenmu sukan je Makka su yi laifi. Amma in ka kwatanta laifin da ake yi a can, bai kai ko kusa kusan wasu ƙasashe ba. Tare cewa a India akwai wani garin da wai ba a sata, ba ɓarawo, har ma ta kai ma ba a ƙofa, ba a sa ƙofa. Da ni da 'ya'yana mun je lokacin da za mu tafi Lakano daga New Delhi, muka shiga mota, ana zuwa ziyarar garin, har mun ziyarci garin, ba ƙofa, ba window, ba mai maka sata. In kai gini kawai shi kenan ya gaba, yadda ka sa labule kawai dan kar wani yana waje ya shigo, ba mai shiga ɗakin ka. Gari ne babba akan hanya. Su kuma ka al'adan garin yake, kowa ya tashi bai san sata ba, bai san ɗaukan kayan wani ba, su babu wannan. To Allah ya sa samu irin wannan a Najeriya. Allah za a samu irinsa a Najeriya. Kai gidanka ba ruwanka da ƙofofi, ba ruwanka da sa bogula, har gobara ma ta tayi ta cinye ka ciki, ka rasa wurin fita. Duk wannan kashe-kashen kuɗi da ake na bogula ba saboda mutane ba ne? In ba wanda zai shiga, ina ruwanka da wani bogula? A ne Allah ya sauwaka. Na'am, ci gaba.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Tabbas haka ne. Allah ce laqad khalaqanal insana fi ahsani taqwim. Allah ce mun halicci mutum mafi kyawun sura, mafi kyawun tsayuwa. Duk halittan Allah da suke tafiya a ban ƙasa ba wanda ya kai kyawun sura na mutum. Yana tafiya da ƙafofi guda biyu, amma wasu halittun da ciki suke ja, wasu a sunkuye ƙafafu huɗu, wasu ƙafafu uku kamar kangaro, ga sunan dai. Amma ka aka mika tsaye cir, kana tafiya abunka da ƙafafu biyu. Amma shanu ba, awaki ba, tumaki ba, dabbobi ba, ga sunan, ga sunan. Saboda haka nan Allah ya yi baiwa, ya yi ni'ima wajen halittar ɗan adam, ya halicce shi mafi kyawun sura, mafi kyawun tsayuwa. Ba yi shi yana tafiya a sunkuye ko a kife ko yana ja da ciki ba. Inda Allah ya ga dama sai mai yi mu muna ja da ciki, ko ya yi mu da ƙafafu huɗu. Ma Allah ya zaɓi mafi kyawun halitta ya yi mana, kyawun siffa. Allah mun gode. Ci gaba.
ثم رددناه أسفل سافلين.
Duk da wannan daraja da Allah ya yi wa ɗan adam, mafi kyawun tsayuwa, mafi kyawun sura, amma a duk da haka Allah ya ƙaskantar da ɗan adam a lokacin da ya ƙi bin shari'an Allah, sai zanto asfala safilin, mafi ƙasƙancin masu ƙasƙanci, saboda wuta zai tafi. An sa masa shari'a yaƙi, an sa masa takalifanci yaƙi.
To sakamakon haka ya samu ƙasƙanci, wacce daraja da aka yi masa sai ta tafi a banza. In zan baka misali yanzu, ka ga mutum, misali dan baka yanzu, ka ga mutum mai kyakkyawan halitta, mai kyakkyawan sura, cikakken mutum, sai je ya sata a kamo shi, ya yi sata a kama shi. Kana ga wannan kyawun sura nasa da kyawun siffarsa zai hana walakanta shi? Ba zai hana ba. To amma wa ya jawo aka walakanta shi? Shi ya jawo kansa. To haka duk mutumin da bai bi shari'a ba, bai bi Allah ba, bai aikata wajibin da aka ɗora masa ba, to zai samu walakancin da bai taɓa tsammani ba, kuma shi ya jawo kansa. Zai ma cikin asfal safilin, mafi ƙasƙancin masu ƙasƙanci, su ne 'yan wuta. Allah ka tsare mu. Ci gaba.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
Waɗanda ba sa cikin wancan ƙasƙanci kawai wanda Allah ya togar, illal ladina amanu, sai da suka yi imani da Allah, shine kadai abun bauta, shine kadai mahaliccin, sun yadda komai suka kai gurinsa, sannan wa amilus salihati, suka yi aiki mai kyau wanda shari'a ta yadda da shi, wanda musulunci ya yadda da shi, suka aikata. To wannan kan falahum ajrun, suna da aljanna gairu mamnu, ai gairu maqatu, ba zai yanke ba. Aljanna ba ta karewa, ni'imanta bai karewa ga duk wanda ya shiga. Sai sa ake cewa mutane mu yi ƙoƙari mu nemi aljanna. Amma mu yanzu abin da muke nema mai karewa, ni'iman take karewa ita ce duniya. Yawwa, yau a ce kana da fan tabo sama, ka san fan tabo sama? Hausa ce wadda babu iyaka. Kana da shi, dole za ka rabu da shi, dole za ka rabu. To amma aljanna fa gairu mamnu, ai gairu maqatu, ba ta karewa, ba ta yanke. Allah ya ba mu aljanna.
فما يكذبك بعد بالدين.
Yawa, fama yukazzibuka ba'du biddin. Wai kai mutum, me ya ɗauke ka, me ya ruɗe ka har kake ƙaryata tashin kiyama, kake ce ba za a yi ba? Da kana nan ne aka samar da kai? Da babu kake. Dukkanmu na akwai lokacin da babu shi. To wanda ya samar da kai a lokacin da babu kai, sannan ya sake mai da kai ya zama wahala, kake ƙaryatawa? Me ya ruɗe ka kai mutum har kake cewa ba tashin kiyama? Kaman kafirin da ya ɗauko Mugira bin abin nan, bin Shuba, ya ɗauko kashi yake nuna wa manzara cin wannan ne kake cin an mutu za a tashi.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم.
Ya mutum ya manta da halittarsa, ya manta da can babu shi. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Kowa wannan ya wuce shi. Akwai lokacin da babu kai, ba ma ambatanka, iyayenka ma ba san da kai ba, babanka bai san da kai ba, mahaifiyanka ba ta san da kai ba, aka zo aka samar da kai. Da kuma shine har kake buga misali cewa idan mutum ya diddige ya zama ƙashi, ba za a iya mai da shi ba. Dawa ya samar da shi da babu. Fama yukazzibuka ba'du biddin. Me ya ɗauke kake karyata cewa bayan an mutu za a sake tashin kiyama, za a yi sakamako? To mukan dai mun yi imani akwai tashi, akwai sakamako, mu ba mu karyata ba. Kuma duk wanda ya karyata sakamako kafiri ne. Allah ya sauwaka. Ci gaba.
أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Bala.
Eh, bala. Ashe Allah bai zama shine mai hukunta masu hukunci ba? Ko bai zama ba? Ya zamo. Yasa na ce bala, ya zano. Limanil mulkul yawm? Lillahi alwahid alqahhar. Mulki gaba ɗaya na Allah ne. Alƙalai da shugabanni na duniya da na ko'ina, Allah zai musu hukunci, zai musu shari'a a gabansa. Ya zama ahkamul hakimin, mai hukunta masu hukunci. Wasu ka fassara cewa shine wanda ya iya sanya abu komai a daidai inda yake, wato mai hikima, duk ya shiga. Wato duk abin da ya aikata, duk abin da Allah ya halatta haka yake, ba wanda ya sai ce ya zo ya ce na akwai gyara. Yanzu wani ya zo ya ce kunnen ka ba ta nan inda aka saka ba nan ya dace ba, a dawo da shi ta ƙeya. Idan ka ce ba ta gaba ya dace ba, a dawo da shi tsakiyar kanka. Hancin ka ce a'a, ta dubure kamata a saka maka riƙa numfashi, ko bakinka a maka ta ƙarƙashin. Allah shine mai iya halitta, Allah shine mai iya halitta. Wannan ita ce ƙarshen suratul Tini. Ita ma aya 8 ne, kamar yadda suratul Sharhi aya 8 8, to ita ta cika. Ban sani ba time. Saura minti 10? To saura minti nawa? To mu je suratul Alaq. Mu je.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق.
Ta ita ma da wannan aya Makkiya ce, wai bi ma'ana ta sauka a Makka tun kafin manzo Allah ya hijira, wadda kuma ana ganin ita ce farkon aya ta Alƙur'ani da aka yi wahayinta wa manzon Allah a lokacin yana garu ina? Hira. Akwai garu Thaur, akwai garu Hira. Garu Thaur shine wanda da za su gudu daga Makka, za su yi hijira, suka shiga da shi da Abubakar. Garu Hira kuma shine wanda yake zuwa yake tahannus na wata guda a wannan kogon dutse din, har wahayi na farko ya sauka masa. Shine aka ce masa iqra bismi rabbika, kai karatu, kuma inda kai karatu ɗin nan ka fara da sunan Allah.